Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani. Karatu na 25, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda yadda da juya yana kallon Kalgon kamar yana kallon wani mutum wanda ya riga ya susuce. Idan baka fara bayani ba, aka fara fuskantar uƙuba kala-kala. Kai tsaye Edad ya sauke wuƙar da take hannunsa, ya huda cinyar Kalgon, jini ya feshi. Kusan da a ce Kalgon yana cikin hayyacinsa, da zai lura cewa irin sak ciwon da ya fara ji wa Edad a cinyarsa, irinsa yanzu Edad ya ji masa. Babu daɗi babu ragi, sai dai wataƙila ciwon da Edad ya ji masa ya fi kyau saboda yanayin wuƙar da aka yi amfani da ita. To amma abin bai tsaya iya nan ba, nan da nan wuƙar ta Dragon Essence ta fara zuƙe tsoka da jini na Kalgon da yake wajen har da ƙashi. Ƙara ya soye, to amma kuma Edad naushin bakinsa ya dole ta sa ya haɗiye ƙara. Fara bayani kai tsaye. Abu guda ɗaya ka sani, idan baka fara bayani ba, uƙuba za ta ci gaba da biyo ba. Wataƙila idan ka gaya min dukkan abin da nake son in sani, na kashe ka ba tare da na azabtar da kai ba. Ko kaɗan Edad bai masa wani alƙawari ba saboda ya ji bayani daga bakinsa. Ganin bai fara bayani ba, Edad ƙara ɗaga wuƙar zai sake saukan masa da ita. Nan da nan fuskar Kalgon ta sake canzawa, babu yadda ya iya buɗe baki ya fara jawabi. An ɗauki mintuna masu yawa yana yi wa Edad bayani. Bayanin yana ci gaba da tafiya, Edad yana sake haɗe gira. Duk lokacin da ya ji wani sabon abu, sai ya ji cewa gabaki ɗaya wannan duniya ba ma yadda yake tunaninta haka take ba. Al'amarin ya wuce dukkanin gaban tunaninsa. Duniyar tana da girma, kuma girmanta ya ma ninninka duniyar da ya baro aƙalla ba a ƙasar ba a ɗan ƙiyasin da ya yanzu sau kimanin 60 zuwa sama ma wataƙila. Ba zai taɓa sanin zahirin girman wannan duniya ba sai ya yi tafiya a cikinta. Amma dai daga bayanin da Kalgon yanzu yake masa, duniya za a iya raba ta zuwa ɓangarori guda biyu. Akwai ɓangare na farko wanda a halin yanzu a nan Edad yake, shi ne ɓangaren da ake kira da outer region. Outer region ɗin nan shi ne a waje, shi ne wajen da ya fi rashin sinadari na nature energy. Saboda wannan dalili shi ne ya sa manya-manyan gwaskaye na wannan duniya, manya-manyan ƙabilu, manyan addinai, manya-manyan gidaje ba sa rayuwa a wannan ɓangare da Edad ya tsinci kansa a yanzu. To a zahiri babban abin da ya ja hankalin Edad shi ne, shi fa ba ma wai a wannan ɓangare yake na outer region ba, a'a, a can bayansa yake. Wato ɓangaren da yake ba ma shi da suna, kawai gefe-gefe ake kiransu kan iyaka. Duk da sunan da ake ba su kenan, to amma daga bayanin da Kalgon ya masa ya gane cewa manya-manyan ƙabilu, gidaje, ƙungiyoyi da suke cikin wannan yanki na kan iyaka, su kansu adadinsu ya haura dubunnai. Ba ma za su lissafu ba, duk inda kai za ka iya tarar da sabon gida, sabuwar ƙabila, har ma da wasu addina, kuma wai su a kan iyaka suke. Yayin da mutum ƙarfinsa ya fara ƙaruwa, ikonsa yana kaiwa, za ka tarar yana motsawa, yana sake shiga cikin wannan duniya. Iyakacin tsakiya da mutum ya yi, iyakacin ƙarfinsa, iyakacin kaurin sinadari na nature energy da zai tarar. Saboda haka ƙabilun da suka fi kowanne ƙarfi, gidajen da suka fi kowanne girma, addinan da suka fi kowanne inganci da ƙarfi da mabiya, suna da gidaje ne a tsakiyar wannan duniya, daidai tsakiyarta a nan suke. Sai ka isa tukun sannan za ka tunkari wannan waje, kuma wannan wajen shi ake kira da inner region. To a halin da yanzu yadda dai tsinci kansa, da shi da dukkanin su Kalgon da gidajen da suka fito daga ciki Suna kewaye ne na kan iyaka. Da a ce ƙarfin Edad zai ƙaru, to daga daidai kan wannan kan iyakar zai faɗa cikin ɓangaren da ake kiransa da outer region. Manya-manyan gidaje ne a nan wanda girmansu ya ninninka na dukkanin wannan ɓangare na duniya da Edad yake ciki na kan iyaka. To amma kuma yanayin yadda abin yake, a cewar Kalgon, waɗancan gidaje da suke cikin outer region kusan dai su ne suke juya wannan kewaye na kan iyaka. Hannayensu ne da yaransu. Za ka tarar dukkanin wani gida ko wata ƙungiya da take da ɗaurin gindi, akwai manya da suke kula da ita daga cikin outer region. Kai ka ce manya-manyan sarakuna ne da hakimansu da kuma dagatansu. A daidai wajen da yanzu Edad ya tsinci kansa, shi fa ba ma shi da suna. Wataƙila nan gaba idan ƙarfinsa ya ƙaru zai iya takawa ya shiga cikin outer region ɗin. Wani waje wanda Kalgon ya gaya masa akwai shi amma bai san komai a kai ba shine kan iyaka wadda take tsakanin inner region da kuma outer region. Kamar yadda outer region suke da kan iyakarsu wanda a nan yanzu Edad ya tsinci kansa, su ma inner region suna da kan iyakarsu. To amma wannan kan iyakar a cewar Kalgon duniya ce ta musamman mai zaman kanta wadda ita ce ta raba outer region da inner region, ta kuma sa in dai mutum bai kai babban hatsabibin ma'aboci izza ba, to bai isa ya fito daga outer region ya shiga cikin inner region ba. Kai wanda suke cikin inner region ɗin ma ba kowa ne yake fitowa ya biyo ya ratsa wannan waje mai hatsari ba. A cewar Kalgon waje ne wanda yana daga cikin wajaje da suka fi kowanne hatsari. Ya tara manya-manyan aljanun dabbobi. Kasancewa su kansu aljanun dabbobin suna rayuwa ne a kan wannan sinadari na nature energy. Saboda haka iyakacin wajen da ya fi ƙanshi da kauri na nature energy, iyakacin nan za ka tara aljanun dabbobin sun fi kusanta. Saboda haka aljanun dabbobin da za ka tara a nan kan iyaka, ƙarfinsu ba zai taɓa kama ƙafar wanda za ka tara a outer region ba. Ƙarfinsu su kuma na outer region ɗin ba zai kai wanda za ka tara a wancan yanki wanda Kalgon yake faɗa ba, wanda shine kan iyaka inner region. A ƙarshe aljanun dabbobin da suka fi kowanne ƙarfi su ma ana samun su ne a inner region. Wasu ma aljanun dabbobin sun yi shaharar da su ma sun yanki ƙasa sun ce nan nasu ne. Tabbas bayanin nan da Kalgon ya yi wa Edad bayani ne wanda za ka iya cewa gama gari kowa ya kamata a ce ya san shi. To amma wannan ne lokaci na farko da fa Edad yake jin wannan labari. Ga dukkanin alamu wancan tsoho da ya tashi kawai jefo shi ya kan iyaka. Wataƙila shi tsohon ya yi haka ne saboda ya ba Edad dama ya rayu. Akwai yiwuwar tsohon yana ji a cikin ransa da a ce zai jefa Edad wani wajen ba wannan ba, da Edad ba ma zai san menene ya kashe shi ba. Ta wannan ɓangare Edad yana ji kamar ya ƙara gode wa tsohon. To amma kuma ta wani ɓangare Edad yana jin cewa tsohon ba ƙaramin namijin aiki ya bashi ba. Ko babu komai akwai matuƙar yiwuwar idan yana so ya ji wani bayani a dangane da ƙabilarsa, akwai yiwuwar sai ya je wancan inner region ɗin. Duk da yake hasashensa yana da kusan kaso 60 zuwa 70 na tabbacin shi ne daidai, amma buɗe baki ya tambayi Kalgon. Gaya min, ƙabila ta Dragons da ƙabila ta Elves da ma ƙabila ta Dragon Elves a ina suke a kan wannan taswira da kai mun bayani? Shi kansu wannan gida da suke kiran kansu da iyalin D a ina suke? Jin wannan tambaya, Kalgon kallo ya yi wa Edad a kaikaice kamar yana kallon wani sabon mahaukaci. A ina ku suke in ba a tsakiyar inner region ba? Babbar shalkwatar gidana na Bayir, iyalin D, manya-manyan ƙabilu da jinsi irin su Dragons da Elves. A iyakacin sani na babu wata a cikinsu wadda ba a daidai tsakiyar inner region suke rayuwa ba. To.
Amma zan iya yin kuskure, ilimin da mu da muke rayuwa a kan iyaka muka sani a kan inner region ilimi ne takaitacce, a zahiri ma a cikin littafi kawai muka karanta shi. Kuma ka sani haramun ne yin magana a kan inner region a tsakanin mutane. Idan aka ji ka kana magana a kan inner region, ko kokwanto babu, saƙale ka za a yi a kashe ka. Jin wannan sai Edad ya haɗe gira. Haramun ne yin magana a kan inner region. Me hakan yake nufi? Mutanen da suke rayuwa a tsakiyar ba ma sa son mutanen da suke rayuwa a wannan ɓangare su ma yi magana a kansu kenan. Ko kuma me Kalgon ɗin yake so ya faɗa? Ni ma ban san dalili ba, kada ka tambaye ni. Amma dai dukkanin wani wanda aka tarar yana magana ko yana yaɗa wata kalma a kan inner region ɗin, hukunci ne na kisa. Kuma dukkanin gidajen da suke wannan kan iyaka da ma manyanmu da suke cikin outer region sun riga sun yi ittifaƙi a kan haka. Dukkaninsu haɗuwa za su yi su kashe ko ma wane ne aka same shi da aikata wannan laifi. Edad ya ɗan haɗe gira. Bai daɗe a cikin wannan duniya ba, amma zuwa yanzu kusan ya fahimci yanayin yadda duniyar take aiki. Ba duniya ba ce wacce take da wani abu wai shi siyasa, ba ta ma san wannan ba. Hasali ma ba wai duniya ba ce wacce take da wani tsari wanda ya kama da na duniya da ya baro. Kawai a wannan duniya mai ƙarfi ne sai Allah ya isa. Tun da yake tana da tsafi, kuma wannan tsafin dukkaninsa yana da alaƙa da sinadari na nature energy da life energy. Dole masu ƙarfi su ne za su ɗebi wajajen da suke fi inganci da kauri na wannan sinadari. Wanda kuma a yanzu Edad ya san cewa shi ne wajen da yake tsakiyar duniya. A ƙarshe shi kuma an jefo shi ne can kan iyakar duniya, wajen da ba ma shi da haƙiƙanin suna. Kuma ga dukkanin alamu yana sake matsawa baya, sinadarin nature energy da yake wajen yana sake raguwa. Kusan sai yanzu ma ya lura a wannan kewayen da yake ba babu wani sinadari na nature energy in ba a kewayen wannan wajaje da ake kiran kansu da dungeons ba. Akwai yiwuwar yana matsawa ciki zai ci gaba da tarar da sinadarin nature energy mai kauri da inganci wanda zai taimaka wa ƙarfinsa ya ci gaba da ƙaruwa.
Edad ya ɗan yi shiru cikin tunani. Bayan ɗan lokaci ya yanke shawara, abu mafi mahimmanci da ya kamata ya fara yi a wannan duniya shine ya ma tabbatar ya tsere da rayuwarsa. Ta yaya zai tsere da rayuwarsa? Ta hanyar bin dukkanin jeri na ƙa'idoji da wannan abu mai suna Immortal Dice ya sa masa, ya ci gaba da ƙarin fasahohinsa. Ta hanyar ƙarin jerin fasahohinsa kuma zai samu ƙarfinsa ya ƙaru. Kuma ta hanyar ƙarfin nasa ne kaɗai zai iya kare kansa daga manyan ma'abota izza da suke cikin wannan duniya. Tun ma kafin a je ko'ina, ga wani gida nan wai shi iyalin D sun fito suna farautar mutane irinsa. Yana ji a jikinsa ko ba daɗe ko ba jima, ko ya shirya musu ko ba ya shirya musu ba, akwai yiwuwar za su ci gaba da turo mutane suna ƙoƙarin ɗaukar ransa. Ko da shi ya yi shiru ya yi ƙasa bai yi komai ba, ragowar mutanen da suka zo daga wata duniya cikin wannan duniya ba za su yi shiru ba, su ci gaba da jan hankali. Kuma in sun ja ruwan ba su kaɗai zai daka ba. Daɗin daɗawa ma Edad baya so ya yi rayuwarsa cikin tsoro. Duk mutumin da ya ɗaga makami ya ce zai fuskance shi, to yana so ya gaya wannan mutumin zai zo ya tarar da shi a shirye da nasa makamin. Daɗin daɗawa kuma a cikin ransa ma yana ji ba ma zai yarda da wannan tsari na cewa iyakacin tsawon rayuwarsa a wannan duniya a kan iyaka zai zauna ba. Ba dai ƙarfi ba ne yake ba wa ma'abota izza dama su yanka, su tsaga, su wuce ta cikin kan iyakar su shiga cikin outer region ɗin, su ƙara yankawa ta waccan kan iyakar sannan su shiga cikin inner region. To ko kokwanto babu zai nemi wannan ƙarfin. A kan hanyarsa kuma Edad yana ji abu ne mai sauƙi ya lalubo 'yan asalin ƙabilarsa ta Dragon Elves, ya kuma ji bayani akan ta yaya ma aka yi shi da akwai yiwuwa a wannan duniya aka ƙirƙiro shi ya tsinci kansa a waccan duniya.
Menene yake faruwa da haihuwarsa da kuma rayuwarsa da wahalar da ya sha a waccan duniya? A zahiri Edet ba wai yana ji a cikin ransa ba ne ya marmaza ya haɗu da ƙabilarsa ya je ya buɗe hannu ya rungume su yana kuka. Ko kaɗan ba wannan tunanin yake ba a cikin ransa. A zahiri ko da za su haɗu da 'yan ƙabila a yanzu yanzu, Edet ba shi da niyyar bayyana musu shi ma yana daga cikinsu. Amma babban abin da Edet yake so ya bincika shi ne, don me, yaya aka yi ya fito daga jinsin ƙabilar Dragon Elves, amma kuma ya tsinci kansa a cikin waccan duniya ta mutane, duniyar da ba ma tsafi a ciki. Dole Edet yana so ya gano sirrin haƙiƙanin menene ya faru da shi. Ina ainihin iyayensa, me ya faru da su? Akan ya gano sirri da amsar wannan tambaya, Edet yana ji a cikin ransa babu wani abu da ba zai iya yi ba, ba ma yankawa ta cikin outer region ya shiga cikin inner region ba. Amma ina da magana ko tambaya. Muryar Kalgon ce tana karkarwa ta fito daga bakinsa. Edet ya juyo ya kalle shi. A zahiri tuntuni yana ankare da shi, to amma idanuwansa ba shi suke kallo ba. Jira kawai yake Kalgon ɗin ya yi wani abu ya samu dama ta aika shi lahira da dalili. Ya yi mamakin jin cewa Kalgon ɗin da kansa yana nema ya masa magana. Na ji kana ta tambaya akan ƙabila, ƙabila ta kamar Dragon Elves na ji kana cewa ko? Me kake nufi da haka? Babu wata ƙabila mai suna Dragon Elves. Asali ma a iyakacin sani na, ƙabilu na Dragons da na Elves abokan gaba ne sama da shekaru 10,000. Yaƙi ne a tsakaninsu, babu jituwa, babu wata fahimtar juna. Babu ta yadda za a ce an taɓa samun wata alaƙa ta auratayya tsakanin ƙabilun guda biyu, amma an samar da wani jinsi na Dragon Elves. A ina ka ji sunan wannan ƙabila? Edet bai ɓoye mamakin da yake kan fuskarsa ba, kai tsaye ya haɗe gira. Rigima ce tsakanin Dragons da Elves. Hakan yana nufin kenan samun ƙabila ta Dragon Elves zai yi wahala. Tunda yake dai za a buƙaci auratayya tsakanin ƙabilun guda biyu. Shin wasu ne daga cikin 'ya'yan wannan ƙabilar suka gudu daga gida suka je suka yi aure ba tare da yardar iyayensu ba aka same shi? Tukun sannan da aka rasa yadda za da shi sai aka jefa shi duniyar da ya fito daga ciki yanzu. Sai dai ba jimawa Edet ya murmushi, murmushi mai ɗaci. Ya san cewa babu yadda abin ya zama mai sauƙi kamar haka. Daɗin daɗawa, mutumin da yake kan iyaka nan gefe na duniya, mutum kamar Kalgon, duk da yake kyaftin ne, kuma dole ba zai rasa ɗan jin 'yan bayanai ba yau da gobe a tsakanin yaran da suke ƙarƙashinsa. Ba fa yadda za a iya taɓa jin wani bayani mai inganci a ƙabilun da suke can cikin duniya wanda suka isa. Duk da cewa akwai mabiyan wannan ƙabila a ko'ina da kuma wajen duniya inda yake. Bayan ɗan lokaci, Edet kaɗa hannu, ba ka buƙatar ka damu da wannan. Ni ne zan yi tambayar ba kai ba ne. Ko da a ce Edet yana so ya amsa masa wannan tambaya, to ai shi ma bai ma san me zai ce masa ba. Tunda yake dai ba shi da amsar da zai ba shi. Juyawa ya canza labarin da suke yi ya kuma nuna gawar da take bayansa. Me ka sani akan wannan matar? Gimbiya Dennis kenan take bayanka. Gimbiya Rusi Dennis. Edet bai ce komai ba. Gimbiya Rusi. Ka tabbata ba kuskure kai ba? Wannan da take bayana ita ce Gimbiya Rusi? A zahiri ko kaɗan babu wani alamu na kokwanto ko kuma kuskure a kan fuskar Kalgon yayin da yake wannan magana. Kai ka ce tun ma kafin Edet ya tambaye shi, tuni ya riga ya gama yanke shawara akan wace ce. Tabbas ita ce. Ko da daddare na ganta zan gane ta saboda yanayin yadda hotunanta suka zagaye ko'ina akan iyaka. Babu wanda ya san me ya faru.
To amma kawai ta ɓata daidai lokacin da aka kammala gasa ta cinikin bayi ta waccan shekara, kuma ta ɓata ne tare da kusan bayi 100,000. Ta ɓata tare da bayi 100,000? Edad bai san me yasa ba, to amma sai ya fara hango bayin da suke cikin waccan rizabuwa da ya tsinta. Mu haɗu a karatu na gaba.